A yau Talata an yi hira da Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine, wanda ya bayyana cewa ƙasar Nijar na zargin ƙasar Amurka da alhakin karya alaƙar sojoji tsakaninsu. Idan dai ba a manta ba, a tsakiyar watan Maris ne a Yamai, babban birnin ƙasar, sojojin da ke mulki suka sanar da kawo ƙarshen yarjejeniyar haɗin gwiwa ta sojoji da ta ƙulla da Washington, jim kaɗan bayan da tawagar Amurka ta bar ƙasar da ke yankin Sahel. Firaminista Ali Mohamed Lamine Zeine ya yi wasu zafafan kalamai a kan alaƙar ƙasarsa da kuma Amurka a kan batun yanke dangantakar sojoji da ke tsakaninsu a wata hira da ya yi a Washington Post a yau ranar Talata. Mohamed Lamine Zeine ya ce Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin sojojin da suka yi juyin mulki ta yanke hulɗar sojoji da ƙasar Amurka a watan Maris da ya gabata. A tsakiyar watan Maris ne dai aka yanke wannan hulɗa. Nijar ta kasance cibiyar yaƙi da ta'addanci a yammacin Afirka tare da wani babban sansanin jiragen sama na Amurka a kusa da birnin Agadez. Lamine Zeine ya ce mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka a Afirka Molly Phee, wacce ta jagoranci ziyarar tawagar, ta yi barazanar sanya wa birnin na Yamai takunkumai idan Nijar ta rattaba hannu kan yarjejeniyar sayar da sinadaran uranium da take haƙowa ga ƙasar Iran, inda ya ce abin da ba za a taɓa yarda da shi ba. Ya ce na farko kun zo nan ne don ku yi mana barazana a ƙasarmu, hakan ba abin yarda ba ne, kamar yadda Lamine Zeine ya shaidawa Molly Phee. Kuma kun zo nan don gaya mana wanda za mu yi dangantaka da shi, wanda hakan ba za mu amince da tsarin ba. Kuma kun yi hakan ne cikin isa da gadara da rashin girmamawa da nuna taƙama a kan ƙasa mai 'yanci da kuma cin gashin kanta, wato Nijar, in ji Ali Lamine Zeine a lokacin da yake gaya wa mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka wato Molly Phee. A watan Afrilu dai ƙasar Amurka ta amince da janye jami'anta fiye da 1,000, kuma ana ci gaba da tattaunawa da Nijar akan hakan. Lamine Zeine, wanda ya jagoranci tattaunawa da Amurka, ya ce Amurkawa sun zauna a ƙasarmu ba sa komai a lokacin da 'yan ta'adda ke kashe mutane da ƙona garuruwa. Ƙawance da ƙasar Rasha ba alamar ƙawance na gari ba ne a zo a cikin ƙasarmu amma a bar 'yan ta'adda su kawo mana hari. Mun ga abin da Amurka za ta yi don kare ƙawayenta saboda mun gani a Ukraine da Isra'ila. Bayan juyin mulkin da aka yi a watan Yulin bara da ya hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Mohamed Bazoum, Amurka ta dakatar da tallafin sojoji. Saɓanin haka, ƙasar Rasha da Turkiyya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun yi maraba da sabbin shugabannin hannu bibbiyu, Lamine Zeine ya shaidawa jaridar Washington. Bayan juyin mulkin gwamnatin mulkin sojin ƙasar sun kori sojoji daga ƙasar da ta yi mata mulkin mallaka wato Faransa, kafin ƙarshen shekarar ta 2023, tare da inganta dangantakarta da Rasha, wadda ta aike da malamai da kayan aiki a cikin Afrilun watan Mayu. Sai dai ana shirin ci gaba da tsarin taimakon raya ƙasa na Amurka da wata sabuwar yarjejeniya ta kusan dala miliyan 50 cikin shekaru 3, a cewar ma'aikatar harkokin wajen Nijar.